أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, yau muna ɗauke da sirrin karatu, karatu na Arabi ko na boko. Dukkanin karatun da mutum yake sai ya kasance baya fahimta sosai. To insha Allahu idan Allah ya sa mutum ya yi ƙoƙari wannan, to zai samu fahimtar karatu insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri sirri ne mujarrabi wanda insha Allahu ana samun washewar ƙwaƙwalwa da kuma samun karatu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuka ga wannan sirri, wannan takarda ake rubuta gaba ɗaya, dukkanin abin da aka gani a jiki za a rubuta shi. Bayan an rubuta, ma dama ana so ne rubutun a yi shi ranar Juma'a da safe. Ran Juma'a da safe ake rubutawa. To idan an rubuta sai a wanke. In an wanke sai a samu zuma. Zuma mai kyau, fiyo farar zuma. Kar a samu baƙar saƙa. An fi so mai kyau kuma ba a samu mai gauraye. Ana son fiyo zuma sosai. To sai a zuba a cikin wannan rubutu. Sai a samu kafi malam. Kafi malam. In aka haɗa da shi sai a zuba a cikin rubutun. To shi kenan sai a ɗauka a sha. Da safe kenan. Da shi ake karyawa ranar Juma'a. To haka ake duk ranar Juma'a za a yi, duk ranar Juma'a za a yi. To insha Allahu haka ake yi. Ana so a samu Juma'a bakwai ko kuma tara. To insha Allahu in dai mutum ya yi wannan, to zai samu washewar ƙwaƙwalwa da kuma basira da kuma gane karatu insha Allahu ta'ala. Sannan kuma zai zama mai ba da himma a kan karatun. Idan mutum ya zama ya sha wannan bai ba da himma wajen karatun ba, to zai koma ɓangaren waƙe-waƙe ko kuma wato wani ɓangare daban. Idan mafi yawanci mutane masu waƙa daga za ka ji sun fi kowa basira, mafi yawanci maganin karatu ne. Idan mutum ya sha maganin karatu sai Allah ya sa bai karkata zuwa karatun ba, to fa wannan zai zama mashahurin mawaƙi. Saboda haka kawai zai ta ƙirƙiro waƙoƙi kala kala. Ko kuma ya zama mai yawan surutu. Duk inda ya zauna zuba ne, ko ina ya zauna zuba ce kawai. To haka abin yake. Saboda haka lallai idan an yi amfani da wannan sirri, yana da kyau a ba da himma wajen karatu. Insha Allahu za a ga buɗi a ciki kuma za a ga taimakon Allah a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.